Ne, ko dai ya san maka, ko kuma ka saya, ko kuma ka ji ƙanshinsa. Wato dai ba za ka tashi haka nan a banza ba, sai ka ɗanɗani wani abu na albarkar abin da yake tare da shi. To wannan shine manufar Qur'ani, shine dalilin da yasa Ibn al-Qayyim anan yake gaya mana cewa waɗannan abubuwa guda uku dole su samu idan muna so mu samu wato tadabburin Alƙur'ani. Lalle a samu shi karanta Alƙur'anin kansa, ana so a samu tasirin, dole aka samu karanta Alƙur'anin kansa, sannan kuma a samu karatun nan yana shiga zuciya mai rai, yana shiga alqalbul hayy, yana shiga rayayyar zuciya. Zuciyar nan rayayya dole ta gauraya da ikhlasi, ba za ta zama rayayya ba sai ta zama mai ikhlasi, mai yi dan Allah, wanda zai riƙa karatun Alƙur'ani dan kawai a ce da shi makaranci.